علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a darasi na nawa ne, na nawa ne, na shida ko na bakwai? Na'am, darasi na tara a cikin tafsirin da muke a cikin Suratul Ma'ida a wannan masallaci na Alfurqan mai albarka. Yau 8 ga watan Rajab, hijira ta 1437, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu shekara ta 2016 ta miladiya. Za mu tashi insha Allahu aya ta 27 a cikin Suratul Ma'ida bi idnillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. وطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. وبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Na'am, alhamdulillah. Waye ce aya ta 20 za mu tashi? Ba mun karanta kissan Musa ba? Mun karanta kissan Musa ko? Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima. Mun karanta kissa. Na'am. Darasi na 10 ne, afwan, ba na tara ba. Allah ta'ala ya ce watlu alaihim naba abnai Adam. Ka karanta musu ya Rasulullah, ka karanta ma mutanenka. Alaihim ana nufin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne tun wanda aka saukar da Alkur'ani a zamaninsu har Allah ya naɗa ƙasa. Wannan umarnin ya haɗa mu baki ɗaya. Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana naba abnai Adam, labarin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu. Ibn Adam, ɗan Adam, a bani Adam, 'ya'yan Adam ana nufin mutum, amma wannan abin da ake nufi da su 'ya'yan Annabi Adam na cikinsa. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewar a yanda ya zo a hadithi sahih, hadithin Abdullahi bin Mas'ud, ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatl. Babu wani rai da za a kashe shi bisa zalunci face akan dan Annabi Adam na farko akwai yana da wato rabo kaso na Wato na laifin zubar da wannan jinin, domin shine farkon wanda ya sunnata kisa. Saboda haka ibnai Adam ana nufin 'ya'yan annabi Adam na cikinsa na farko, su biyu. Bil haqqi, ka karanta musu wannan labari bil haqqi, da gaskiya. Ma'anar da gaskiya wato tabbas abin haka yake, babu shakka. Kada kai shakka ya Rasulullah akan abin da kake gaya musu cewa gaskiya ne, kamar yadda Allah ta'ala yakan ce inna hadha lahuwal qasasul haqq, lalle wannan shine labarin da yake na gaskiya. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, Allah ya ce dan game da Ashabul Kahfi ko muna baka kissa, muna kissanta maka labarin su bil haqqi, da gaskiya, wato da abin da yake tabbas babu shakka a cikin sa. Akwai wata fuska ta ma'anar bil haqqi da kan cewar da abin da yake shine tabbataccen zance wanda yake babu ƙarya a cikinsa. Ishara ga cewar ƙare-ƙaren da Ahlul kitabi suka yi na wannan kissar, wato Alƙur'ani ya zo da abin da ke shine gaskiya tabbas, wanda kamar a cikin wannan ana kwaɗaitar da mu ne kan mu tsaya abin da ke cikin Alƙur'ani, wanda da yawa labarukan wannan labarin yana nan a cikin littafin ahlul kitab, yana cikin Attaura, kuma malaman tafsiri sun ɗaɗɗauko sun bayyana abubuwa waɗanda suke Alƙur'ani ya yi shiru a kansu. Don haka mu za mu tsaya akan abin da Alƙur'ani ya zo, duk da yake malaman tafsiri sun faɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddithu an bani Isra'il, amma mu tsaya mu ji abin da kissar take a cikin Alƙur'ani. ‘Ya'yan annabi Adam su biyu wajen sunansu ya shahara a wajen Larabawa, su ne Habil da Qabil. Qabil a wajen Yahudawa shine suke ce masa Qayin, Qayin bilya'aini, shine da Turanci ake ce masa Cain, Cain and Abel. Habil shine Abel da Turanci. To su ne ‘ya'yan annabi Adam ɗin guda biyu. Idh qarraba qurbana, yayin da suka ƙaddamar da wato wani abin neman kusancin Allah da shi. Alqurban kamar lafazin shukran ne ko gufran. To abin da ake nufi da shi shine duk abin da mutum zai bayar na neman kusancin Allah, na sadaka ne ko yanka ko wani abu na da'ar Allah na ayyukan na aikin ibada, shi ake ce masa alqurban, ai ma yutaqarrabu bihi ila Allah. Saboda haka ma'anar qarraba, yayin da suka ma'anar qarraba ɗin nan fi'ili ne da aka yi ishtiqaqin sa daga qurban, ai id qaddama qurbana, yayin da suka gabatar da wato abin neman kusancin Allah da shi. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi daga ɗaya daga cikin su, aka karɓi aikin da yayi, qurban din da ya bayar, Allah ya sai aka karɓa. Waye mai karɓan? Allah. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba. Qala la aqtulannak, sai shi wanda ba a karɓa daga gare shi ba ya ce la aqtulannaka, wallahi kashe ka zan yi. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sai shi wanda aka karɓa daga gare shi ya ce Allah yana karɓa daga wajen masu tsoron Allah ne kadai. Allah ya umarce su da su yi wannan, imma da umarni na annabi Adam gare su, tunda shine ubansu kuma shine annabi na farko, saboda haka daga wajensa shari'a take, ko kuma dama abu ne wanda yake a cikin shari'arsu sukan yi wannan, wato akan nemi su yi qurban, wato su yi wani abu na neman kusancin Allah. So sai Allah ya saukar da alamar karbuwar, an karɓi aikin daga ɗaya daga cikinsu, domin shine har yasa din aka ce fatuqbila min ahadihima, wato sai Allah ya ba su, ya sanar da su bisa alama da ya sanar cewa an karɓa daga ɗaya daga cikinsu, saboda abin da Allah ya sani daga cikin zuciyarsa na ikhlasi, ɗayan kuma ba a karɓa daga gare shi ba, saboda abin da Allah ya sani a cikin zuciyarsa na rashin kyakkyawan nufi da rashin ikhlasi da abin da ya ƙullata na ƙiyayya da hasada. To shine ya ce zai yi kisa, ya ce zan kashe ka. Wannan ishara ne ga cewa sun san kisa, tunda kan ga ba a taɓa kisa ba, amma sun san kisa kenan. Ta yaya suka san kisa? La'alla suna gani daga sauran dabbobi suna yi, tunda kamar yadda zai zo za mu ga yadda hankaka ne ya nuna masa yadda ake binne mutane, yadda ake binne gawa. Saboda haka kisan kai ɗin ta yi sun gani ne daga wajen wani, daga wajen wata dabba tana kashe dabba ‘yar uwarta. Su ma sai ya ce la'aqtulannak, zan kashe ka. Wato ya nuna cewar ran ɗan adam ba shi da tsada a wajensa.
Sai ya ce masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ai wannan Allah shi yana karɓa daga wajen masu tsoron Allah ne, wato masu sifar attaqwa. Wannan ya nuna kan cewa wato attaqwa ita ce lizimtar da'a a cikin dukkan al'amura da barin sabo. To a ce Allah yana karɓan aiki daga masu taqwa ne kawai, to wannan ana nufin cikakkiyar karɓa ta aiki. Allah yana karɓa daga wajen masu taqwa ne a shari'arsu. Ko kuma a ɗauki ma'anar taqwa da cewa wanda ya cika sharuɗan ayyuka, to sai ya dace da hatta shari'ar mu. Domin duk wanda ya dace sharuɗan ayyuka na ikhlasi da bin shari'a, to shine Allah yake karɓa daga wajensa. Wanda ko bai dace da sharuɗan ayyuka ba, ko da ɗaya ne daga cikin guda biyun, to Allah ba zai karɓa aikinsa ba, domin bai zamanto daga cikin almuttaqin ba. Amma wanda ya ce ana nufin almuttaqin masu kamalut taqwa su ne kaɗai Allah yake karɓan aikinsu, to wannan yana nuna cewar wato karɓuwa wadda take ta isa matuƙa. Duk da yake waɗansu daga cikin sahabbai sun tafi a zahirin wannan ayar cewar ba wai kawai cika sharuɗan ayyuka ba ne, sai tukuna idan zuciyar mutum tana cike da taƙwa sannan Allah zai karɓi aikinsa. Shi yasa aka ruwaito daga Abdullahi Ibn Umar yake cewa Allah ya karɓi sallah ɗaya daga gare ni ya fi min duniya da abin da ke cikinta. Saboda kana ta yi baka san cewa ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Daga masu tsoron Allah kaɗai Allah yake karɓan aiki. To wannan ishara ne ga mutum kullum ya rinka bincikar zuciyarsa. Kuma kaga abin da yake shaida ga wannan ayar shine faɗin Allah jalla wa ala a cikin suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman layya da dabbobin da kuke neman kusancin Allah, da kuke neman kusancin Allah da yankansu, naman su ba shine yake kaiwa ga Allah ba, wala jinan nakin su suke kaiwa ga Allah, amma tsoron Allah daga gare ku, tsoron Allah daga gare ku shine yake kaiwa ga Allah. Me tsoron Allah daga gare ku? Wato kamanta umarnin Allah, cewa Allah ne ya ce mi, saboda haka mun yi. To wannan abin a cikin zuciya abin da Allah yake dubawa kenan. Kun ga wannan yake lallaita mutum yayin da zai yi aiki, ya zamanto yana da wato jin neman yardar Allah da kuma jin yi saboda Allah, ba ya aiki tare da zuciya wadda take gafalalla ba. Ana yi dan dai an saba ana yi, lokacin sallah ya kawai a tashi ayi sallah. Babu wato mutum ya binciki zuciyarsa akan wato ya tabbatar cewar wannan takwar da Allah yake so ya gani a cikin zuciyar bayi ta tabbata a ciki. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke nuna kan cewar wato mutum yayi tsantseni, yayi bakin ƙoƙarinsa wajen kyautata aiki, domin Allah daga wajen masu tsoron Allah kawai yake karɓan aiki. To sai la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani, sai ya ce masa idan ka miƙa hannunka gare ni litaqtulani domin ka kashe ni, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, ni ba zan miƙa hannuna zuwa gare ka ba domin in kashe ka. Wato saboda tsoron Allah, wannan ya nuna yana da tsoron Allah, ya san wato a hatsarin da ke cikin ɗaukar rai, hatsarin da ke cikin wato ɗaukar rai. Don haka ya ce idan shi zai kashe shi, in zai ɗauki miƙa hannu shine ya ɗauki matakai na kisan, in ma ya ɗauki makami wa in ma da hannunsa ya ce zai kashe shi, to shi ba zai ɗauki wani mataki ba don shi ya kashe shi. Saboda me? Saboda tsoron Allah, duk saboda kuma wato kiyaye rai, don nuna kan cewa rai yana da alfarma. To sai dai mu a cikin shari'ar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo kashe ka, idan mutum ya zo zai kashe ka, kai ka kashe shi, kakka bari ya kashe ka, wato ka kare kanka. Idan ya kashe ka kai shahid ne, in ka kashe shi, shi dan wuta ne, kai kuma dan aljanna ne. To amma wannan a wanda ya zo zai kashe ka bisa zalunci kenan. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da lokacin da fitina ta zo, Ana kisa ba a san dan me aka kashe mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin nan ka zamanto Ibnu Adam al-maqtul, dan Adam wanda aka kashe. Wato kar ka zamanto kai ne mai kai komo wajen ka rinka zubar da jinin mutane yayin da ake fitina ta wato neman mulki ko tashin hankali. Kar ka zamanto kai ne mai sa'ayi a cikinta, gara ka zauna a gidanka, in ma ya kai a kashe ka ne gara a kashe ka. Kar ka shiga cikin waɗanda suke fitina, suke zamantowa su ne masu kai kisan wajen bayin Allah yayin da ake fitina. Ka zamanto kai wanda za ka daure ne kisan kai ya hau kanka, ba kai ka kai kisan wajen bayin Allah ba. To shine ya dace da halin ɗan annabi Adam al-maqtul. Amma yayin da ya zamanto bisa zalunci ne, to shari'a ta baka dama ka kare kanka. Duk da idan kai haƙuri, idan baka da iko ko kuma kai haƙuri aka kashe ka, to kai kana da ladar shahada a wajen Allah jalla wa'ala. Yace inni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Wannan inna ta zo ne da ma'anar ta'li, wato da ma'anar cewa dalilin da yasa ba zan miƙa hannuna ba dan in kashe ka, saboda ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Wanda ya nuna kan cewa ba wai ba shi da ƙarfi ba ne, ba wai shi ma ba shi da zafin rai ba ne, ba wai ba shi da wannan fushin ba ne, a'a, tsoron Allah ne ya sanya shi ba zai yi ba. Yace inni uridu an tabu bi ithmi wa ithmik, ni ina so ka koma da laifina, wato laifin kashe ni idan ka kashe ni, wa ithmika, da kuma laifinka wanda da can ka riga ka aikata shi wajen saba ma mahaifinka da kuma saba umarnin Ubangijinka da hasadar da kai ga ɗan uwanka, fatakuna min ashabin nar, sai ka zamanto cikin ƴan wuta. Cikin ƴan wuta wannan ba wai yana lizumta kan cewa mai dawwama a cikinta ba, zai iya zamantowa cikin ƴan wuta wanda zai daɗe a cikinta, domin babu dalili akan kafircinsa, tunda da kafiri ne da ba za a ce ya kaddamar da alqurban ba kuma har yayi ko inda kafiri ne ba zai bi shari'ar Allah ba, ya bi umarnin Allah, saboda haka ya yarda da shari'a. Wa dhalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai a wajen Allah. Sakamakon azzalimai a wajen Allah shine su zamanto ƴan wuta, wanda yake nuna mummunan aƙibar az-zulmu, zalunci da shishigi. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, ransa sai ta ƙawata masa ya kashe ɗan uwansa kuma ya bita, domin shine ma'anar mutawa'a, wato an suranta kamar wani yaƙi yake yi, wani yaƙi yake yi da ransa akan me zai yi. San ransa da fushi yana ce masa ya kashe ɗan uwansa saboda hasada da ƙiyayya da shi da kuma zalunci. Wani ɓangaren kuma na ran nasa yana ce masa kada ka yi saɓan Allah ne, gashi ɗan uwanka ya maka wa'azi, ɗan uwanka ya maka wa'azi ya ce shi yana jin tsoron Allah, yana so ya yi haƙura kai ka tafi da laifinka da laifinsa ka zamanto cikin azzalumai. Ka yadda a haɗa maka da laifi naka da laifin wanda ka sabbaba a cikin kashe shi ya zamanto tashi ka zamanto cikin azzalumai. Wannan wa'azin yana tasiri a kansa, sai janibin bin son rai sai ya rinjaye akan janibin bin shari'a da janibin bin Allah. Shine fatawwa'at lahu nafsuhu, sai ransa ta yi biyayya a gare shi akan ya kashe ɗan uwan nasa, faqatalahu. Kun ga wannan an yi itnabi ne a makamin takaitawa, maimakon kawai a ce faqatalahu fa asbaha min al-khasirin, sai ya kashe shi, sai da aka suranta irin yadda abin yake gudana a cikin zuciyarsa, domin a nuna mana kan cewar yaƙi da zuci, yaƙi da zuciya, da shi ne za mutum zai tsira daga zamantowa ribataccen shaiɗan. Domin shaiɗan in ka biye ma zuciyarka zai zo maka ta zuciyarka hatta kai abin da yake na aika aika wanda baka tsammanin za ka yi, shine kisan kai. Tunda da suna zaune a cikin rayuwa ba su taɓa kisan kai ba, ɗan uwansa ne ciki ɗaya suka fito, amma ya shaiɗan ya zayyana masa ya bi shi. To shi yasa aka kawo wannan a maganar fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, aka tsawaita maganar kamar ana nuna irin wato kai komo da yaƙin da gurmunsun da yake yi da zuciyarsa kan yayi ko kar yayi, yayi ko kar yayi. Sai daga ƙarshe me ya faru? Ransa ta zayyana masa, Ya bita akan ya kashe ɗan uwansa, faqatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari a cikin al-khasirin, wato waɗanda suke taɓaɓɓu. Fa ba'atha Allahu, waɗanda suke wato masu asara a addini da kuma a duniya, domin ya zama, domin shine halin wanda ya saba ma Allah. Saban Allah, ɗacin da yake zuwa ma zuciya bayan mutum yayi saban Allah, idan ya tuna shi wannan zai hana shi ya saba ma Allah. Domin tun a nan duniyar haka mutum zai ji shi watsatse, nisantacce daga dukkan wani alkhairi, yana kyamar kansa, yana kyamar aikinsa, yana kyamar komai, dukkan wani abu na rayuwa, saboda ya zamanto a cikin bai zauna lafiya da Allah ba. To ita ce hasarar duniya ta nan, to sannan kuma lahira ya zamanto a cikin uquba da azabar Allah. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, sai Allah ya aiko wato hankaka, yabhathu fil ard, yana haƙa a cikin ƙasa, wato da bakinsa da kuma kofata da kuma kafafun nasa. Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, domin Allah ya nuna masa yaya zai rufe a gawar ɗan uwansa, ko kuma liyuriyahu, domin shi hankakan ya nuna masa yanda zai rufe gawar ɗan uwansa. Wannan da ilhama ne daga Allah, saboda ba a taɓa yin kisa ba, ba a sanya ake da gawa ba. Wannan shine farkon samun gawa, farkon kisa, farkon gawa kenan a bayan ƙasa. Bai san yadda zai yi da ita ba. An kira gawa as-sau'a, abin da yake mugus, wato abin da yake mummuna. As-sau'a duk abin da ba a son ganinsa, kamar tsiraici. Ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce ya ku bani adam, mun saukan muku da tufa da yake rufewar al'aura, yake rufe al'aurar ku gare ku, yake rufe muku al'aura. Aka kira ta as-sau'a saboda ba a son ganinta. Kuna gani ko irin ƙabilu da suke rayuwa akan dutse, sai ga sun ɗauki ganye sun rufe al'aurar, ko? Saboda a cikin ɗabi'ar ɗan adam ne, a fitra ne yake. To haka zalika gawar ɗan adam. Gawar ɗan adam Allah ya kira ta sau'a saboda kaga ɗan uwanka ya kumbura, yana ɗoyi, jikinsa yana tsatsagewa, idansa ya bullutso waje, harshensa ya cika baki, ya zamanto ƙato ya fito, kaga kamarsa ta canza. Wannan yana da tashin hankali. Kaga ɗan uwansa ne mutum, kai ma kenan abin da zai same ka kenan. To shi yasa ya zamanto ba yadda za ka yi da gawa in ba abin ne ta ba. To yaya mutane muka samu wannan hikimar na abin na gawa? Mun koya daga wajen hankaka ne. Wanda a cikin wannan Allah yana nuna mana ne kan cewar Allah yana da hikima a cikin halittarsa. Komai ƙanƙantar dabba, komai ƙanƙantar halittar Allah, za ka koyi wata hikima. Shi yasa kun ga kafirai suka san wannan, suka fi mu, suke ɗauka, suka mai da hankali wajen ilimin biology, sanin dabbobi. Kaga mutum ya ɗauki ƙudan, yanzu akwai wani ɗan uwanmu a tare muka fara karatu da shi, biology yayi, yana nan a jami'ar ATBU, a mutumin Nafata ne, ɗan Nafata. Ya je ya zamanto shine malamin ƙudan zuma a Germany. Ya je ya koyi ilimin ƙudan zuma a biology ɗin, ta yin da ya yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku. Bayan ya samu PhD ɗin kuma ya je ya yi tahassusi akan ƙudan zuma. A cikin ƙudan zuman ma wani abu na ƙudan zuman ya tsaya ya koya. Kaga halittar Allah ne, za mu koyi abubuwa da yawa daga ƙudan zuma. Allah ya ambatan mana gizo-gizo, za mu koyi abubuwa da yawa akan gizo-gizo. Kowane halittar Allah akwai darussa, kamar yadda Allah ya nuna mana cewa darasin yadda za mu rufe gawa daga wajen hankaka muka koya. To shi yasa malamai suke da fassara biyu wajen liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, domin Allah ya nuna masa. Wato kenan duk wani ilimi hakikatan Allah ne yake babu da wannan ilimin. In an faɗi wasiɗar Wato sababi ne da Allah ya sa abin zai afku ta wannan hanyar. In Allah ya so sai ya ilmantar ba ta wannan hanyar ba. Domin da Allah ya so sai ya koya masa yadda zai binne ɗan uwansa ba ta hanyar ya turo masa hankaka ba. Ko kuma ka ɗauka liyuriyahu, shi hankakan ya nuna masa, shine ka jingina aikin ya zuwa ga sababin da Allah ya faɗa, wanda shari'a ne. Ka ce na ci abinci na ƙoshi, kaga dai Allah ne yake ƙosarwa ba abinci ba, amma babu laifi ka jingina ƙoshin ya zuwa ga abincin ta bayanin cewa wannan shine sababin da Allah ya sa, amma hakikatan Allah ne yake yi. Saboda haka zaka iya ɗaukan fassarar liyuriyahu damirin ad-damirul mustatir kamar da shi ya zuwa ga Allah ko kamar da shi ya zuwa ga hankaka, domin ya nuna masa yanda zai binne, zai sitirce wato gawar ɗan uwansa, domin wato saboda mummuna abu ne wanda yake mummuna ne a cikin ɗabi'a, a cikin fitra, a ƙyale gawa ba a binne ta ba. Ƙala ya wailata, da ya ga haka sai ya ce ya halakata. Alwail shine halaka, ai ya wailati ne, sai aka yi kalbin ya'ul muta, wato ya'ul mutakallim ta koma alif, aka ce ya wailata. Wato in larabawa suna irin magana da suna irin wannan uslubi domin wato idan mutum yayi abin da zai yi tsananin nadama, wato kamar ya ce ne ya halaka ta, ki zo ga lokacin ki ya zo. Kamar yadda zaka ji Hausa muke cewa, mutum yake cewa mutum ya mutu ya lalace. Ai wato halaka ta riga ta zo, shine ma'anar ya wailata, shine tsananin nadama. Ya halaka ta, a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, yanzu na gajiya na zamanto tamkar wannan hankakan, fa uwariya sau'ata akhi, ni ma na binne gawar dan uwana daga abin da ake jin kunyar a gani. Fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari yana daga cikin masu nadama akan kashe shi, saboda abin da ya gani na aikata abin da ya aikata. A cikin wannan kissar akwai darussa masu yawa. Abubuwan da suka zo kun ga a cikinta ba a faɗi me yasa aka ce su ƙaddamar da alƙurban ɗin ba. To amma a cikin labarurukan Bani Isra'il wanda Alƙur'ani bai faɗa ba, saboda haka in ma mun faɗe su la nusaddiq wa la nukadhib. Inda ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini a riwaya bai ce hadithu an Bani Isra'il wala haraj, da la da'iya a amfaje su, tunda Alƙur'ani ya ce zai gaya mana kissar bil haqqi da gaskiya, abin da ke ciki ya ishe mu, duk darasin da za mu samu ya ishe mu. Amma saboda ran ɗan adam da yake so ya ji labari, yana son ya ji wani abu sabo, to ga abin da dai su suka ce. Su cewa suka yi wato wai lokacin Annabi Adam a dukkan 'ya'yan da haihuwar da ake masa sai a haifa masa tagwaye. 'Yan cikin farko sai ɗan cikin farko sai ya auri a 'yar uwar ɗan ciki na biyu. Ɗan ciki na biyu ya auri 'yar uwar ɗan cikin farko. An gane? Sai su saba da juna. Ya auri yayarsa, shi kuma wannan ya auri ƙanwarsa. To sai shi Habil wanda shine yayi kisan, a shi Qabil shine yayi kisan, shine babba, ‘yar uwarsa kyakkyawa ce. Saboda haka Habil zai auri kyakkyawa, shi kuma Habil ‘yar uwarsa mummuna ce. Da aka Qabil zai auri mummuna, sai ya masa hasada akan wannan. Da ya masa hasada sai ya je ya kai ƙara wajen ubansa, ya ce shi bai yadda ba. Ya musanta wannan. Sai Annabi Adam ya ce musu to kowannensu ya ƙaddamar da ƙurban, abun neman kusanci zuwa ga Allah. Shi Habil, shi Qabil manomi ne, sai ya je ya ƙaddamar da wato komi na abinci bayan ya yi girbi. Shi kuma Habil mai kiwo ne, sai ya ƙaddamar da wani rago kyakkyawa, ya ƙaddamar da shi, shine alƙurban. Sai wuta ta zo daga sama sai ta ɗauke rago, cewar alamar an karɓi tasa sadakar kenan. Shi kuwa Habil ba a taɓa nasa ba, aka bar masa inda yake, alamar cewa Allah bai karɓa ba. To saboda haka tunda an yi kaga zai tafi akan abin da aka shar'anta na ya auri ‘yar uwarsa zai aura ɗin, tunda akanta ne aka ce a yi wannan ƙurban ɗin. To sai ya ce zai kashe shi, shine Sauran kissar ta zo akan ya kashe shi ɗin da kuma sauran ƙare-ƙare da suka yi a cikin kissar. To amma Alƙur'ani bai gaya mana cewa wannan shine sababi ba, domin za a iya yin alƙurban ba tare da wani abu ba, ya zama yana daga cikin ibadarsu, yana daga cikin shari'arsu, kuma Allah zai iya sanya alama ta nuna ƙabul gare su. To kissar babbar abin da take nuna mana shine cewar farkon zunubin da aka saba ma Allah da shi a bayan ƙasa shine zunubin zalunci da hassada. Domin ba wani abu ne ya sanya Ƙabil ya ce zai kashe ɗan uwansa ba, illa face hassada. Kuma ya ce zai kashe shi ba da haƙƙi ba, shine albagyu, shine zalunci. Don haka wannan ya nuna mana irin sharri da bala'in da ke cikin hasada. Kuma hasada shaiɗan shine yake zayyana ta a cikin zuciyar ɗan adam, ta haka yake samu ya kai ga ɗan adam. Kuma wannan ya nuna mana munin da ke cikin halitta, da ke cikin wato a zubar da jini. Kuma wannan kissa ta nuna mana cewar fito na fito da sha'anin Allah haɗari ne, kamar yanda a Bani Isra'il suka yi fito na fito da sha'anin Allah, suka ce ma Annabi Musa idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce ba za mi ba, kai ka je kai da Allah, kai da ubangijin naka. Kamar yadda ya taimake ka ya kwato ka daga Fir'auna, ka je kai addu'a yi maka, amma mu ba za mu ba. Kaga babu jur'a akan babu jur'a wato ƙarfin rai akan saban Allah irin wannan. To me ukubar su? Allah ya haramta musu shiga ƙasar shekara 40. To shi ma wannan kaga yanda ya jur'a akan al'amarin Allah, ya ce la'aqtulannaka, wallahi kashe ka zan yi, bayan ya san kisa haramun ne. Tunda inda kisa ba haramun ba ne a cikin shari'ar su, dan uwansa ba zai ce masa inni akhafu Allah rabbal alamin ba, domin ya san kisa wato ya saba tsoron Allah. To jur'a akan al'amarin Allah, mutum ya ƙarfin rai, mutum da gangan kasancewa saban Allah ne ka je ka yi shi, wannan shine mabudin halaka. Kuma a cikin wannan kissa, ta ƴaƴan Annabi Adam ya nuna mana kan ukubar da ke cikin mutum ya zamanto shine farkon wanda ya saban Allah. Domin kaga ya ce inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika, ina son ka koma da laifina da laifinka. Domin wanda ya shiga haƙƙin wani bayan laifin shiga cikin haƙƙin nasa, to kuma za a yi kisasi a gare su. Shine a ɗauki laifin mai laifi a ɗora ma wanda yake shine yayi zalunci. Kamar yadda ya zo a hadithin al-muflis, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflis, kun san wanda aka yi ma wasosan dukiyarsa? Suka ce shine wanda bashi ya kewaye da haƙƙinsa har ya zamanto bashi da komai. Ya ce wannan ba shine muflis ba. Al-muflis shine wanda ya zo ranar alkiyama da sallah da azumi da hajji da ayyukan alkhairi, amma ya zubar da jinin wannan, ya zagi wancan, ya cinye dukiyar wancan ba da haƙƙi ba. Sai a zo a yi masa ƙisasi ranar alkiyama. Me ƙisasin? Babu dinare babu dirhami, balantana a ce ka biya, ba za ka tafi da kuɗi ba. Kuna gani in mutum ya mutu aka je aka binne shi da takarda, takarda haka za ta zamanto gara ta cinye ta. Saboda haka babu kuɗi zai tashi. Da me za a yi hisabi? Da ayyuka. Da shi za a yi kisasi. Sai a ɗauko daga kyawawan ayyukan nasa, wannan sallar da azumin da hajjin da ya yi, sai a bama wanda ya kashe, a bama wanda ya zaga, a bama wanda ya ci dukiyarsa, har sai idan kyawawan ayyukan sun ƙare. Aka duba babu wani kyakkyawan aiki da za a biya da shi, sai a ɗauko laifukan waɗanda ya zalunta a aza masa. Shine ni uridu an tabu abi ithmi wa ithmika, ka koma da laifina da laifinka, wato a ɗauko laifuffuka na a kimsa maka, a tila maka tare da laifuffukanka. Sannan sai ya zamanto cikin sai a jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa wannan yana nuna mana hadarin da ke cikin zalunci da shishigi da shiga haƙƙin ɗan uwanka musulmi. Kuma sababin wannan shine hasada. Hasada tana daga cikin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ta, mai askewar imani. Ba za ta bar wani kyakkyawan aiki tare da mutum ba sai ta raba shi da shi. Don haka mutum ya yaƙi, ya nemi tsarin Allah daga hasada, kuma ya yaƙi zuciyarsa akan barin hasada. Na'am.
أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya ce min ajli dhalik, saboda dalilin abin da ya wannan, wato shine abin da ya faru a wannan kissar gabaki ɗaya na kashewar, na abin da Qabil ya aikata na kashe Habil, da nadamarsa da ganin aibin da ke cikin mutum ya zamanto shine sanadiyar zubar da jinin ɗan uwansa da ɗauke ransa daga cikin rayuwa, bayan shi ma kamar yadda yake da haƙƙin rayuwa haka ɗan uwansa yake da haƙƙin rayuwa. To saboda duk wannan, katabna ala bani Isra'il, sai muka yi shari'a akan bani Isra'il, domin ma'anar katabna shara'na, sai muka shar'anta ma bani Isra'il, muka farlanta musu annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa duk wanda ya kashe rai ba saboda ba da wani ran ba, ba da dalilin kashe wani ran ba, wato ba domin kisasi ba, wato ya kashe rai ba dan saboda kisasi ba, wato dan saboda wannan ran da aka kashe shi ya kashe wani rai, aw fasadin fil ard, ba kuma saboda wannan ran da ake kashewa yayi barna a bayan ƙasa ba, na wato kafirci ko zina ga wanda yake katangaggen mutum, ko kuma ya zamanto mai datse hanyar mutane da makami. To duk wanda ya wannan ya kashe rai ba da haƙƙi ba, wanda shine aka bayyana haƙƙin da abubuwan nan guda biyu, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, to tamkar ya kashe mutane ne baki ɗaya, wajen wato ya keta alfarmar jini. Saboda haka mutane haƙƙinsu ne ga baki ɗaya su mu'amala da shi akan cewa kada su taimaka masa, kada su ba shi kariya, kada su taimake shi akan abin da zai yi, domin in yayi tamkar ya kashe mutane ne baki ɗaya. Saboda haka kowane rai haƙƙinsa ne ya haɗu akan wanda ya kisan kai, shi ma a yi masa uquba, kuma kar a taimaka masa, kar a bashi mafaka, kar a bashi kariya. Wa man ahyaha, wanda ya rayar da rai guda ɗaya, wato ya zamanto sababin rayuwar rai guda ɗaya ta hanyar yin afuwa yayin da ya zamanto kisasi ya hau kai, ya zamanto shine yake da haƙƙin a kashe rai saboda shi ma ya kashe, aka ba shi damar ya afuwa ko ya ba da dama a yi kisasi, sai ya yi afuwa. Kaga yayin da ya afuwa ya zamanto ya rayar da ran kenan, domin shine sababin wanzuwar wannan ran. Ko kuma ya kame daga yin kisa, ya ce shi ba zai kisa ba ko da za a kashe shi, ya ƙi shiga cikin fitina, ya ƙi shiga cikin 'yan ta'adda, ya ƙi shiga 'yan bindiga daɗi. To ya zamanto dalilin rayar da rayuka kenan, domin da ya shiga cikinsu da zai zamanto sababi ga zubar da jini. Ko kuma ya tsirtar da wani wanda yake nema ya mutu saboda ko saboda gobara, ko saboda nutsewa, ko saboda haɗari. Kaga mutum an yi haɗarin mota, mutum da sauran ransa mota ta danne shi, ka zo ka nemi mutane a cicciɓa motar a jefar da ita domin yayi rai, ku tsirar da shi, ka zamanto sanadiyar rayuwarsa. To fa ka annama ahyan nasa jami'a, kamar ka rayar da dukkan halitta ne. Kun ga wannan ayar tana da cikin ayoyin da tafi komai nuna kimar rai a wajen Allah a cikin addinin musulunci. Kuma wannan aya ce na ba a shafe ta ba, kuma haka yake a cikin dukkan wani addini. Fa ka'annama walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana, wato suna tuna musu wannan shari'a annabi bayan annabi. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun, sannan da yawa daga cikin su bayan wannan shari'ar da ta zo musu Su masu barna ne a bayan ƙasa da yin kisa ɗin, tunda suna barna da kafirci da kisa, ba sa damuwa da kan cewar wannan shari'ar ta gabata a gare su. To wannan shine alaƙar wannan kissar da abin da yake gabanta, da aka kawo kissar Bani Adam domin a nuna aibin Bani Isra'il, domin a nuna aibin Bani Isra'il. Shi yasa ma aka ce aka shar'anta musu cewa za su tsare rayuka, domin kun tuna a cikin kissar ana cewa a cikin farkon surar, ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Ya ku wanda suka imani, ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da waɗansu mutane suka miƙa hannuwansu wato domin su kashe ku, sai Allah ya kame hannuwansu daga gare ku. To kamar yadda ya zo a cikin tafsiri, Bani Isra'il ne da suka yi ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tare da cewa fa su ne aka sa musu wannan shari'a. To shine za ka yi mamaki wanda yake da'awar musulunci, an ce kada, an ce ko jihadi za ka yi, kar ka kashe mata, kar ka kashe yara, kar ka kashe tsofaffi, da wannan shari'ar sannan ya je yana Allahu akbar yana kashe su. Ina mai bambancin su da Bani Isra'il? Mai bambancin su da Yahudu wan Nasara da suke kashe annabawa da mutanen da bayan Allah na kirki? Ba shi da bambanci. To akan haka ne a mazhabar Imam Malik, idan mutum wato suke a cikin abin da suke cewa za mu zo su a cikin Maraƙi Su'ud ba da daɗewa ba, cewa at-tark fi'il, barin aiki aiki ne. Idan ka ga mutum zai mutu, kana da abin da za ka hana shi mutuwa, baka kashe shi ba, sai ka biya diyarsa, domin kamar kai ne ka zamanto sababi na mutuwarsa. Kaga rashin aiki ne kai, amma aiki ne. Shine suke kawo daga misalin kamar ka ga mutum a hanjinsa ya fito, kana da zare da allura da za a bashi a ɗinke cikin a mayar da hanjin, wato operation na ƙarfi da yaji kenan. Da yake a cikin tafansu su ba su san irin yadda ake operation yanzu ba, sai an kai asibiti. Su a can suna ganin za a iya yin haka, kuma haka ɗin ake yi, saboda haka, saboda shine maƙadurinsu, shine abin da za su iya. Kana da zare da allura sai baka bashi an ɗinke masa cikin nasa an mayar da hanjin ba, ya mutu saboda wannan, ka hana zare da alluran naka, to sai ka biya diyarsa. Ko kaga akuya ta sanya kanta a cikin tukunya, ta kasa fitowa, tana ta ƙoƙari, ka zo ka fasa tukunyar don ka fitar da kan nata, baka yi ba, ka ƙyale ta ta yi har ta mutu, sai ka biya su akuyarsu, sai ka biya mutane akuyarsu, domin kai ne ka sababu, kai ne ka zamanto sababi a tark fi'il. To wannan ya nuna, to wannan mun ɗauka daga wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, wanda ya rayar da rai kamar ya rayar da mutane ne baki ɗaya. To kuma wannan ayar ta nuna mana wato muhimmancin kada a taimaka ma mai kisa koda da rabin kalma ne, kamar yadda ya zo a hadith, ko da yake da'if ne, ya ce wanda ya taimaka akan a kashe musulmi koda da nisfu kalima ne, rabin kalma, to zai haɗu da Allah, Allah yana fushi da shi, koda da rabin kalma ne. Kamar ka ce uk, ba ka ce ka ce ka, kana so ka ce kashe shi ɗin, rabin kalma kenan, ba ka ce kashe shi ba, ka ce ka, amma an fahimta. To kaga baka faɗa ba, ya ce ai ni ba ni nace ba, amma shi ya fahimta. Ka taimaka akan kisan kai, to za a to wannan a yayin da kai wannan tamkar kai ma kayi kisan ne, zaka haɗu da Allah kana cikin fushin Allah. To kuma wannan yake nuna wajabcin kada a bama mai kisan kai mafaka, kada a taimaka masa, kada a bashi mafaka. In yi kisan kai a sallama shi akan a tabbatar da haƙƙi a kansa. Shi yasa duk wani wanda da Allah ya ce wa man ahyaha, wanda ya rayar da rai, wannan umarni ne akan dukkan al'umma, wanda duk ya rayar da rai kamar ya rayar da mutane ne baki ɗaya, al'umma baki ɗaya, wanda ya haɗa wulatul umur, sarakuna masu mulki, su tabbatar sun rayar da al'umma, sun tsirar da rayukansu, abinda duk zai kawo musu halaka su gusar da shi daga al'umma. Wanda yake zubar da jinin mutane a zubar da jininsa domin a tsare rayukan mutane.
Da kuma kowa a cikin al'umma a haɗu don wato a kare alfarmar rai. To mu ko yanzu abin takaici, musulmi mu ne rai yake kamar ran kiyashi, ran mutum ba a koman komai yake ba. Kuna gani yanda kafirai idan ran mutum ɗaya ne, yanda hukuma sai ta faɗi akan an yi sake an bari ɗan ƙasarsu mutum ɗaya an zubar da jininsa ba da haƙƙi ba. Amma mu kuwa sai ka ji an ce yau an kashe mutum 100 kaza, yau an kashe mutum 1000 kaza, yau an kashe mutum, yau an kashe yara kaza, an kori adadi 1000 kaza daga gidajensu, kamar ba a jikinmu ba. Ya zamanto al'ada, mun riga mun saba. Sai ka ce ba a duniyan nan muke ba, sai ka ce su ne kaɗai suke da haƙƙin rayuwa, mu ba mu da haƙƙin rayuwa. Bayan gashi Allah yana gaya mana haƙƙin rai a cikin shari'ar musulunci kamar haƙƙin rayuwar bani Adam ne baki ɗaya, haƙƙin rai ɗaya. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم واعلموا أن الله غفور رحيم.
To bayan Allah ya faɗi hukuncin maɓarnata daga bani Isra'il, ya faɗi ɓarnar da bani Isra'il suke yi bayan shari'ar da ta haramta musu kisan kai na koda rai ɗaya ne, ya ce da yawansu masu ɓarna ne a bayan ƙasa da aikata wannan wato a jarima, wannan babban laifi mummuna. Sai kuma ya faɗi hukuncin masu irin wannan ɓarna daga bani Isra'il ma daga waninsu. Ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙi da Allah da manzansa kaɗai, wa yas'auna fil sakamakon waɗanda suke yaƙi da Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suke sa'ayi suke kai komo da ɓarna a bayan ƙasa, to sakamakon su shine kawai an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanyanke hannuwansu da kafafunsu daga saɓani, wato a yanke hannun dama a yanke kafar hagu, ko a yanke hannun hagu a yanke kafar dama, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasa, wato a je a tsare su a wani waje wanda yake mai nisa daga ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan sakamakon da aka ambata kunya, wato wulakanci ne a gare su a rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su a lahira. Wannan hukuncin wannan ayar sai ake ce mata ayatul hiraba, wato ayar waɗanda suka ɗauki makami suka yaƙi musulmi. Su ne waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, ma'ana wanda suka ɗauki makami don su fita daga cikin jama'ar musulmi su zubar da jininsu. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke kai komo da barna a bayan ƙasa, su ne waɗanda suke qutta'ut tariq, wanda suke ɗaukan makami domin su tsare hanya, domin su ƙwaci dukiyar mutane da ƙarfi da ƙarfin makami. Su ne shine ma'anar al-fasadu fil ard, ay bi qat'i tariq wa akhdh al-mal. Su rinka wato waɗanda suke masu armed robbery kenan. Duk wani abu wanda yake za a ɗauki makami a yi shi, ko a kwashe dukiya, ko a ƙwaci mutane ana neman kuɗi da su, kidnapping, ko a yi amfani da ƙarfin wato da ƙarfin makami a yi fyaɗe ga mata, a shiga makarantar mata a ƙwace su ƙarfi da yaji a yi fyaɗe da su. Duk wannan yana daga cikin alfasadu fil ard. Wato mutum ya yi amfani da ƙarfin makami don ya jefa razani a cikin zukatan mutane, A ji tsoronsa ta hanyar wannan ya kwaci, ta hanyar wannan ya zubar da jini, ko ya kwaci dukiya, ko ya keta alfarma abu mai alfarma. To wannan yana daga cikin alfasadu fil ard. To sakamakon su shine wanda wannan ayat ta bayyana, shine a karkashe su. To malamai sun yi saɓani wajen wannan. Kun ga an faɗi nau'in abubuwa guda nawa? Guda huɗu. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Imam Shafi'i ya ce idan suka ɗauki makami suka yi kisan kai, idan suka ɗauki makami suka yi kisan kai, to sai a kashe su, sannan a tsire su, a haɗa musu biyun, a kashe su sannan a tsire su, domin su zama. Menene tsirewa? Asalb shine a samu wato itace a kafa shi, a kafa jikin mutum da ƙusoshi, ko nan ɗan yatsan nan wajen, wato jikin, ko jikin ɗan yatsa, ko jikin hannu, ko jikin hamata, a kafe shi a jikin bishiya ko wani itace, a bar shi har ya mutu, ko kuma a kashe shi. Bayan an kashe shi, kada a binne shi sai an zo an tsire shi, domin mutane su gani su ce, a ashe wannan shine wani wanda ya rinka mana, ya rinka zubar da jini, ya rinka kama ƴaƴanmu, shine yake kaza. Kowa ya ta ganin sai yayi kwanaki sannan a soke shi a je a binne shi, domin duk wani wanda zai yi irinsa ya san cewa shi ma abin da za a yi masa kenan. Idan kuma sun yi ba su yi kisan kai ba, amma sun kwaci kuɗi, to sai a yanke hannunsu na dama da ƙafarsu ta hagu. Kaga inda sata ce kawai hannu za a yanke, to amma saboda sun yi sata ta hanyar amfani da ƙarfin, wato ta hanyar armed robbery da bindiga da makami, to sai a yanke hannunsu na dama da ƙafarsu ta hagu, ya zama to wannan alama ne. Idan kuwa sun jefa razani, ba su yi kisan kai ba, ba su kwashi kuɗi ba, to sai a yi musu nafiyu, sai a kore su daga garin da suke, a je a tsare su a can wani gari mai nisa inda ba a san su ba. Shi kuwa Malik ya ce wannan yana komawa ya zuwa ga ijtihadin shugaba ne. Abin da shugaba duk ya ga ya dace ya yi sai ya ijtihadi. Wato wannan au ɗin nan, au an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim au litakhyir, ba tanwi'i ba ne. Shi wajen Shafi'i litanwi' nau'i ne daban-daban dangane da halin da irin laifin da aka yi. Shi ko wajen Malik ya ce yana komawa ne ga ijtihadin alkali, ga ijtihadin shugaba, abin da ya ga ya dace da gwargwadon irin munin abin da suka yi, da gwargwadon barnarsu, da gwargwadon ƙarfinsu, shi zai dace da ai musu hukuncin da ya shi zai sa ai musu hukuncin da ya dace. Allah ta'ala ya ce wannan shine wato kunyata a gare su a rayuwar duniya, wato wannan shine maganinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa da al'uraniyin, jama'a ne na Ukal da jama'a ne na Ukal da Uraina, da suka zo suka ce sun musulunta, suka zauna suka yi kwanaki a Madina, sai suka ce ba za su iya zaman Madina ba, zazzabinta ya dame su, ba sa jin daɗinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je bayan gari, akwai raƙuman sadaka, raƙuman zakka, su je su samu makiyayin su zauna a nan, yana ba su suna shan wato nonanta, suna shan nonon raƙuman kuma suna shan fitsarin, domin shan fitsarin zai musu maganin, tunda raƙuman Madina ne, zai musu maganin wannan rashin lafiyar da ake yi a Madina. Suka sha har suka samu lafiya, suka samu ƙarfi, jikinsu ya dawo. Sai suka kashe wannan makiyayin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa kwalli da wato da ƙarfe wanda suka ƙona shi a cikin wuta, suka yi kwalli a idanunsa, ɗan buda suka yi masa kwalli a ɗan buda abin da ake, wato an sa shi a wuta, sai da aka sa shi a wuta, ɗan buda da shi ake yin, okay, da shi ake lalas ga jakai. To shi ma haka suka yi masa. Sannan suka tattara raƙuman da dabbobin suka yi tafiyarsu. Sai labari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tura musu Jarir ibn Abdullahi al-Bajali kafin rana ta faɗi, gab da za su shiga wajen mutanensu, ya riske su, ya kama su, ya dawo da su. Rana ba ta faɗi ba sai da ya dawo da su Madina. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yanke hannuwansu da kafafunsu, sannan su ma aka yi musu kwalli da ɗan buda ɗin, sannan aka sake su, aka hana su, aka ce kar wanda ya ba su ruwa, suka rinka tafiya A nan har suka mutu a cikin wannan hali, saboda sun haɗa, sun yi ridda, sun yaƙi Allah da manzansa, sun yi sata, sun yi kisan kai, sun yi azaba ga wanda sun yi azaba ga makiyayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun buɗe ƙofar kwaɗaitar da duk makiyin Allah da manzansa cewa idan waɗannan da an ƙyale su, su ma abin da za a yi kenan. To amma Allah Maɗaukakin sarki da wannan ayar sai ya shafa wannan hukunci da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da sunna, cewa duk wanda suka yi irin wannan ga abin da kawai za a yi musu: an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Allah ya ce to illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka tuba tun kafin ku sami iko a kansu, fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, to kusan Allah mai gafara ne mai jin kai. Shine wanda yayi sai ya ajiye makaminsa ya zo yana mai tuba kafin a sami iko a kama shi ƙarfi da yaji, to wannan sai a yafe masa, ba za a yi masa wannan haddi na hiraba ba. Sai dai abin da yake na dukiyoyin mutane na haƙƙi da yake kansa, wannan zai lamuninsa, wannan zai yi lamuninsa. Haddul wato abin da za a yafe masa shine haddul haraba. Amma abubuwan da yayi na sata da yayi za a bi shi bashi, na kisan kai da yayi zai biya jini, zai biya diya, duk da yake ba za a yi masa kisasi ba amma zai biya diya. Idan zina ce yayi zai biya sadaqul mithl ga wanda ya zina da ita. In budurwa ce ya biya ta abin da yake kimarta na budurcinta da ya kawar. To shine ma'anar fa inna Allaha ghafur, alamu anna Allaha ghafurur rahim, kusan Allah mai gafara ne mai jin kai, ku yafe masa haddin hiraba wanda aka ambata a nan, amma bar da haƙƙin mutane na cin dukiyarsu da yi ko zubar da jininsu da yi ko shiga mutuncinsu da yi. To wannan ita ce ayatul haraba, wanda aiwatar da ita shine yake kawo zaman lafiya da aminci a cikin al'umma. Kuma dukkan al'umma da suka tsaya, ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo zaman lafiya kenan a cikin al'ummar musulmi, wannan amfani da wannan ayar. Malamai suka yi fatawa a Saudiya da ita ake zartar da hukuncin alfasadu fil ard akan masu fataucin ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi wanda suke ɓata ƙwaƙwalen mutane. In aka kama shi da wannan ayar ake hukunta masa, domin abin da yake yi yaƙi da Allah da manzansa ne, da yaɗa barna a bayan ƙasa. Me ya kai yaɗa barna irin ka ɓata ƙwaƙwalen mutane, kamar yadda mutum yana rayuwa kamar zombi, ba shi da amfani la a cikin addini wala a duniya, la ga kansa wala ga al'umma. Allah ya kiyashe mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع